Ko ba zai iya gaya maka baki da baki ba, zai ce maka to malam, ko to baba, to baba, insha Allah, to baba, insha Allah. Ina tashi daga gare ka abin da zai fara warware a magana da ka gaya masa. Nan ina so ne a gano mutanen nan ba abun mamaki ba ne ba. Muna da halaye irin nasu na taurin kai. Shi annabi ai har ya bar duniya akwai masu shirin kashe shi. Har ya bar duniya akwai masu ganin ba haka ne ba. Shekara 23 ana targeting ɗinsa, ana meye yana tsallakewa, har kusan shekararsa fitansa yaƙinsa na ƙarshe sai da aka yi targeting ɗin kashe shi. Ai kaga ba su ji magana ba. Saboda haka nan kai ma mai da'awa dole ba yadda za ka ce kana zan da jama'a mutane ka yadda da su. Wallahi ba Allah ji kan ani Ibn Rajab da yake cewa tun da halayyar ɗan adam cuta, yadda kasan da aka kawo garin da za a halitta shi, sai da aka ebo wani abu na cuta aka sa a cikin garin, aka kwaɓa cutar nan, akwai ta a jininsa, akwai ta a ƙashinsa, akwai ta a tunaninsa, aka kwaɓa, aka mulmula, aka yi shi. To tun da kuwa yake haka ne, yadda da kowane mutum wauta ne. Sai dai muna da yawa. Su ai masu wautan nan muna da yawa ba. Sai ka tafi, ka tafi, ka tafi, sai ga kaza ashe ba haka ne ba. Sai ka tafi, ka tafi, sai ka tadda kaza ashe ba haka ne ba. Sai ka tafi, sai kai wai da wa zan yi hulɗa ma ni ce da su wa'annan mutanen za ku yi hulɗa. Ku zauna haka. Saboda haka nan duk maganan da take gaya masu ba su ɗauke ta bakin komai ba, ba su karyo ba, sun zo sun yi illa daɗa dulmiya. Ni iya iyawa na kenan. Ai tuguyanan daɗa taurin kai wa kufuran ƙara ƙi. Wannan shine halayyan mutanen Annabi Nuhu, kuma al'umman Annabi Muhammadu na da wannan halayyar. Yayin ba su tsaya a haka ba, a matsayin sun ƙibi, a'a, wa makaru makaran kubbara. Shugabannin nan sun yi makirci. Kai da ji, ka san ku an yi shirin kashe Annabi Nuhu ta hanyoyin mutanawwi'a, ta hanyar abinci, da hanyar gaba da gaba, da hanyar a yi amfani da ɓarayi, ku je a matsayin ku ɓarayi ne ku kashe shi, shi kenan ku tsallake ba san yadda aka yi ba. Sun yi amfani da hanyoyi iri-iri, hanya na gazol fikiri a ɓata abin da yake yi. Duka Allah na tsare shi. Makaran kubbara, makirci mai muni, yani aziman jiddan. Abin da suka shirya girmansa ya wuce girma. Kamar yadda za ka karanta tarihin na kusa da kai, an shirya gada kaza ya tsallake, an haɗa kaza da baki a kansa ya tsallake, an haɗa rayuwarsa aure kaza ya tsallake, an shirya kaza ya tsallake, an haɗu an yi kaza ya tsallake. Saboda Allah bai yadda ba. Wanda ajalinsa ya zo yakan mutu a wannan shirye-shiryen ɗin. Akwai na haruku wannan ayatan nan kama qala Allah ta'ala ne, wa qad makara alladhina min qablihim falillahi al-makru jami'a. Ya ai makara alladhina min na kafin su ma sun haɗa makirci, sun haɗa makirci, falillahi al-makru jami'a. Wannan makirci duk da suke a gaban Allah yake. Akan manta ne ko akan gafala. Ana mantawa kai mai shiri, mai haƙa ramin mugunta, ka san Allah na ganin ka. Wannan wanda kake shirya ramin mugunta ɗin nan, shi bawa ne na Allah, kamar yadda kama bawa ne na Allah. Allah na gani, kuma Allah na jin maganan da ake faɗi a bayan ido. Allah na kallon mutanen da aka yi amfani da su, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, in an yi haka za a dakusar da kaza. Wannan sai Allah ya yarda.
Don haka nan makarar ladina min qawli yo na kafin Qurayshawa sun haɗa muguntan, falillahi al-makaru jami'an, gaba ɗaya abun da suke shiryawa yana wurin Allah. Sai ya ga dama zai zartu. Wa qala ta'ala wa qad makaru makarahum. Sun haɗa makirci irin makircinsu, wa inda Allahi makaruhum. Makircin na nan wurin Allah. Baka ga kuwa wannan duniya ba, yan adam sai ka gani ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, ba za mu yadda ba, kaza za mu yi. Sai tara sai a kira ka, ka ce za ku yi kaza, ka ce za ku yi kaza, ce ni ban ce ba. Sai a danna a ce wannan muryan waye, har ga inda kai dariya a ciki. In abinci ake ci kaga har da cokali inda ka buga cokali ya kararam da kofi, shinkafa ta kare wanda kuke ci. Kana kwasan shinkafa ka wurga loba ka fashe da dariya, ga cokalin ka mayar da shi na kakakas kakakas. Allah ya gafarta malam, kai ne nan ko ba kai ne ba? A lokacin dai ka ce to fa sai dai a yi haƙuri, ni ne. Ka ce da ba hakan na yawanci, to shi kenan. Yanzu sai a je wajen hukunci. To kai ɗan adam yi maka haka, me tsammanin ga Allah? Teburin nan na ɗauka, ƙasar wurin nan na ɗauka, daren nan na ɗauka. Ga mala'iku ajiyu ba sa ci, ba sa sha, ba sa bacci, su ma suna rubuta, suna ɗauka wanda suke ɗauka. Duk za a tattara bayanai a kai maka. To yanzu wannan inda mutum ya yi imani da Allah, ba yadda za a yi shirya wani mugunta. Wanda kake shirya wannan bawan Allah ne. Saboda kana sai Allah yadda za a yi kaza. Da ka fasa, banda abin da zai biyo a lahira, ko da iyakacin hukuncin duniya za a yi, wallahi mutum da ya kai ya fasa. To ballatana za a je can za a yi hukunci, babu sani, babu sabo, ba cin hanci, ba alfarma. Annabawa ma abin da suke cewa ‘ya'yansu, ban iya karɓan ku a can. Su ce wa iyayensu, ban iya karɓan ku a can. Su ce wa ƙabilarsu, ban iya karɓan ku a can, kowa yi ta kansa. Ku zo dai nuna muku hanya. Na nuna muku ni inda ƙofa in bi, kuma alabashi ku bi ko ku ƙaryata. Wa in kana makarhum, kai muguntarsu ba ta suka ta kusa ta kai lita zulal minhul jibalu, duwatsu su tarwatsa saboda wannan makirci. Dutse da aka shiryawa, inda abin da suka yi shiryawa a kanka ta kai da dutse suka haɗa wannan abu, da sun san yadda za su faffasa shi. Da ai muna shakka akwai makircin da ke fasa dutse. Yau ba gashi dutse ba, sai kaga dutse an bi an cinye shi, an cinye shi, an kakule shi har ƙasa. Dubi dutsen nan na kan gimin nan yanzu. Yadda suke bi sun rugurguza shi, suna tara shi a wuri guda ɗaya, har an samu wata ƙasa mai kama da irin nan haka a ƙarƙashin ɗaya, sun tara duwatsun wuri guda ɗaya. Abun da ake shirya wa musulunci ya fi abun da aka shirya wannan dutsen. Shi musulunci na nan gingirin ga dutsen shi ko an kawar da shi. Ko wannan kinkina ba muna da duwatsun da sun ƙare ba, yanzu gidaje ne a kai. Bayan gidan Malam Musa. Duwatsu na wurin.